To masu sauraron wannan tasha ta dandalin littattafan Hausa TV, ina sake marabtakar ku har ila yau a cikin sabon shirin nan na karanta littattafanmu da muke yi, kuma a cikin karatun littafi mai suna Mijin 'Yar Aiki, kuma wannan yana matsayin kashi na 8 ne a cikin wannan shiri. To da fatan dai kuna bibiyar mu a cikin shirin kuma kuna mana subscribing, liking da kuma comment. Duk dai da nufin ƙarfafa mana gwiwa domin sa muku sabbin shirye-shiryenmu da muke yi. To idan kuna tare da mu a shirin da ya gabata, ga inda muka tsaya zan sake maimaitawa kafin daga baya kuma sai mu ci gaba. To ganin jikinta ya soma rawa sai ya kalli inda take kallo, sai hakan ya yi mishi daɗi domin faɗuwa ta zo daidai da zama. Ya buɗe murfin motar ya fito ya nufi su Baba Sani da ke kallon Juwairiya kamar sa sheƙe ta. Tunan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Da sauri ta matsa za ta bi bayansa domin ta shige cikin gida da yake ya bake ƙofar. Ma sai ya daka mata tsawa tare da jan hijabinta. Ina zakiyar iska? Maza dawo. Iskancin naki har ya kai a kawo ki gida a mota. Kawai sai ya sa salati da ƙarfinsa ya ci gaba da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gara da ka mutu yaya Amadu, idan da kana raye Juwairiya ita za ta kashe ka. Karuwa kika zama fa, ke ko kunyar duniya ba za ki ji ba tunda ba za ki ji ta Allah ba. Asha, subhanallahi, haba malam, ya za ka dinga jifanta da waɗannan muggan kalmomi? Na san Juwairiya yarinyar kirki ce, ta daɗe tana tare da mu tana mana aiki, yanzu haka mun daidaita ne nake son ka bani aurenta, ma'ana na yaba da hankalinta ne, ina son ta. Wayyo Allah, ai faɗin da yayi wato yana son Juwairiya, Baba Sani ji yayi kamar ya watsa mishi fetur ya kyasta a shana don baƙin cikinsa biyu ne akan maganar. Na farko, ta ya za a yi mutum mai hannu da shuni ya ce yana son ta? Sannan kuma baƙin kishinta sai ya taso ya lulluɓe shi ko kuma ya lulluɓe zuciyarsa, kawai sai ya fara kuka yana faɗin, kaji fa, wai na bashi aurenta bayan ya riga ya gama iskanci da ita. Ni na san yana naɗa tabarmar kunyarsa ne da hauka, amma ta yaya za a yi auri mazinaciya? Ai ba Juwairiya da ke tsaye na kuka ba, har da daɗin Abnaj sai da ya ji wani irin abu ya soke shi. Ya rintsa idanuwansa yana jin kamar ya shaƙo wuyan Baba Sani. Take sai ya fahimci wani abu, wato na zaman kunci da suke yi iya zamansu da ita. Bata taɓa ba su labarin abin da take ciki ba, duk da ya san cewa ba lallai bane ta gaya musu kasancewar tana da zurfin ciki. Ya kalli Juwairiya da ta ƙara sautin kukanta ganin mutane sun fara taruwa. Baba Sani sai ya ci gaba da magana da ƙarfi yana nanatawa. Sai ta ruga da gudu daidai lokacin da Baba Sani ya kai mata bugu a bayanta. Bata san ya suka ƙare ba. Ya dai shigo gida yana ta faɗa tare da ja mata jafa'i kala-kala. Juwairiya ta so tankawa saboda abin da ya mata a gaban mutumin da yake girmama lamarinta. To amma mama ta hana ta, don haka sai ta ƙyale shi ya ci gaba da gaya mata duk abin da ya buɗe bakinsa don ya faɗa. A ranar Juwairiya ta ci kuka sosai, sai ta ji ta ƙara mugun tsanar sha'aranta. Washe gari sai ta ƙi shiryawa ta je aiki. Mama ta shigo ɗakin ta tsaya tana kallonta ta ce, Juwairiya, ba za ki je aiki ba ne? Na ga rana ta yi. Na haƙura da aikin ne mama. Gara na zauna a gida, dama kin san mun yanke shawarar na daina zuwa. To kuma sai ga abin da Baba Sani ya min a gaban shi, Allah kunya nake ji matuƙa. Karuwa fa ya kira ni. Sai kawai ta sa kuka tana jin zafin kalmar da ya danganta ta da ita. Mama a ranta har ta fi Juwairiya damuwa, ta ma sai ta ɗan gyara murya ta ce, ki yi haƙuri, komai lokaci ne, wata rana sai ya yi da na sani, amma da kin daure, da sai ki je aikin, ƙila sai ya shafa miki lafiya don na tabbata ba zai ƙara miki maganar soyayya ba, ganin yadda ya tozarta ki. To mama shikenan a haka rayuwata za ta ƙare, duk wanda ya fito neman aure na sai Baba Sani ya ɓata lamarin, ni gaskiya na gaji. Tana cikin hawaye yayin da ta tuna katobarar da ta yi na faɗin hakan, kamar ta nuna tana son aure kenan. Sai ta zare hijabinta da sauri ta fice zuwa wajen aiki. To ko da ta isa bata samu Antina Ja ba, Duk da ta san dama abu ne mai wuya ta same ta. Abin mamaki, sai ta yi sallama ta shiga, fuskar ta babu walwala. Sai ta same shi zaune a kan wansita, ya zuba tagumi yana kallon hanya. Ganinta sai ya saka shi sakin ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske. Shigo mana Juwairiya, hankalina ya tashi matuƙa, na yi zaton wannan mara kirkin baban naki shine ya hana ki zuwa. Ya faɗa hakan ganin ta dogare a bakin ƙofa. Ta ɗan tsaya tana kallon shi sai kuma ta ɗan tsaya tana kallon shi sai kuma ta ƙara haɗa fuska. Haushinsa take ji, domin shi ya shishigi a lamurinta har ya saka Baba Sani ya mata wannan tozarci. Gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru ba. Haba, sai ka ce ba ƙanin mahaifinki ba. Lamarinsa ya tsorata ni. Baƙin ciki na yadda ya ƙi yadda da magana ta akan ina son ki da aure. Kawai ki gaya min danginku na je can na nemi aurenki. Ya ce da ita yana ta ƙare mata kallo don ya fahimci a wanne hali take. Takaici sai ya kama ta jin abin da ya faɗa. Sai ta miƙe hanyar kicin ba tare da ta ce mishi komai ba. Gabanta ya sha tare da riƙe mata hijabi ya ce, Na fa fara ƙosawa da halin ko in kula da kike min. Haba, wai ke dutse ne a ƙirjinki ba zuciya ba? Ke ba za ki ji tausayina ba ko don halin da kike ciki? Ki zaɓe ni a matsayin mijinki? Hatta mahaifiyarki ba za ta zauna a wannan gidan ba. Ta kai hannu da nufin ta ƙwace hijabinta, sai ya riƙe hannun cikin kalar tausayi yana jin kamar ya mata kuka. Ganin san ba ta da rangwame a kan soyayya. Baki ta buɗe da nufin yin magana sai suka ji sallamar Anti Naja ta shigo da sauri da kuma alamun gajiya tattare da ita. Cikin sauri sai ya saki hannunta ya matsa gefe yana zara ido, ita ma kuma cikin tashin hankali sai ta tsaya ta kasa haɗa ido da ita. Tana jiran irin tashin hankalin da za ta fuskanta. Ta amma sai dukkansu ta ba su mamaki. Ta faɗa kan kujera tana limshe ido, "Washa Allah, na gaji matuƙa, Juwairiya ba ni ruwa don Allah." Ta ce cikin sakin fuska ba tare da ta fahimci komai ba. Da sauri Juwairiya sai ta shige kicin tana mamakin sokanci irin nata. Haba, ta ya za ta ce ba ta fahimci komai ba? Bayan ta kawo mata ruwan sai ta haɗo da harabin motsa baki. Ta shige kicin ta ci gaba da ayyukanta, can kuma sai gashi ya shigo ya ce, Ina jiran ki, idan kin gama za ki tafi. Ina hanyar da nake tsayawa sai mu ƙarashe tattaunawar. To ganin ba zai sadu da ba, mama sai ta ce ta haƙura da aikin idan ta ba ta kuɗin aikinta na wata. Haka kuwa aka yi. Bayan ta mata albashi sai ta ƙara mata hadda zannuwa masu kyawu biyu nata sai ɗaya na mama, ta ce ta ɗinka, kasancewar suna da biki a famili ɗinsu kuma tare da Juwairiyan za su tafi garin Kano. Hankalin Anti Naja ya tashi matuƙa ganin bata zo aiki ba, sai ta shiga ruɗani, ta dinga tunanin to ko ta mata wani abu ne dama bata gano ba. Shi ma kuma hankalinsa ya tashi sosai, duk da ya so sai sun gama daidaitawa tsakaninsu sai ta bar aikin. To amma ta yi sauri, gashi yana son ya je gidan, yana tsoron tijararren ƙanin mahaifinta. Sai ya zazzala ma Anti Naja ta shirya ya kai ta, har yana mata barazana da yana nan akan bakansa in dai ba Juwairiya ba to sai dai ta bar aiki. Aiko ba shiri ta shirya suka taho, ya ajiye ta a ƙofar gidan, ta shiga ciki, ya zauna da yaransa yana jiran ta fito. Burinsa kawai ya ga Juwairiya. Juwairiya na tsaka da girki, mama tana zaune tana jan carbi, sai ta yi sallama ta shigo. Da sauri Juwairiya ta saka hannu ta rufe fuskarta tana dariya. Anti Naja ta harare ta tana kallon mama ta ce, Dama mama haka Juwairiya take, ba ta da kirki? Kawai ta guje mu ba tare da mun mata wani abu ba? Hankalina ya tashi ƙwarai, mama gaskiya bata kyauta ba. Ta ƙara shan maganar tana kallon Juwairiya, sannan sai ta ɗora da cewa, Ko da wani abu muka yi miki, ai gaya mana ya kamata ki yi, ba wai ki ɗauke kafafunki ba.
Ni da yara da daɗinsa Abnaj duk hankalin mu ya tashi. Mama dai bata ce komai ba, sai dariya take yi. Bayan sun shiga ɗaki suka yi gaisuwa tsakaninsu, sannan sai shiru ya biyo baya, sannan sai Anti Naja ta katse shirin da cewa, "Me ya faru mama kwana 2 bata zo aiki ba? Na yi tunanin ko wani abu ne, to amma da na zo sai na ga kowa lafiya. Ko na yi laifi ne mama?" Matuƙar dariya sai ya lulluɓe mama, ta ji kamar ta nutse, ta rasa yadda za ta fara mata bayani. Har Juwairiya ta sallama ta shigo. Ganin mama ta kasa mata bayani, sai ta kalli Juwairiya ta ce, "To kuwa wurin ne ya zo, in kuma wannan ne, mama ai ni ce mai haɗo kayan ɗaki ko?" Ta ƙara she maganar tata cikin sigar tambaya. Ita dai Juwairiya bata ce komai ba, tana ta wasa da yatsunta. Mama sai ta daure ta ce, "Ba shi ba ne, ban san dai yadda za ki ɗauki zancen ba, shi yasa na kasa sanar da ke, amma dai an ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi." Gaskiya Anti Naja, gaban Anti Naja ya faɗi daram, sai ta ji zuciyarta ta raya mata lallai akwai abin da suke ɓoye mata. Duk da bata san ko menene ba, ta amma ta ji ta firgita. Allah ya sa ba wani lamari ne mai girma ya faru ba. Ganin ta yi shiru bata ce komai ba, sai jikinta ya sanyi. Mama dai sai ta daure ta ce, "Dama dai mijinki ne ya bujiro da wata magana, wai yana son auren Juwairiya, har ya shigo da magana gida. Mu kuma muka ga rashin dacewar haka, saboda irin halaccin da kika yi mana, shi yasa na ce ta dakata da aikin kawai ta nemi wani." Ta ce tana karantar fuskarta. Abin mamaki, da yake mace ce wayayya sai bata nuna komai ba, duka da irin lugudan da zuciyarta take mata. Tana jin kamar ta fita ta shaƙo shi munafiki kawai. Haba, ya kamata a ce ta ɗago tuntuni, saboda yadda yake yabanta da kalamai. Saboda yadda yake yabanta da kalamai, magana ɗaya biyu sai ya sako sunanta. Ta ma da yake ba ta da wayo sai ba ta ɗago ba. Sai ta danganta kular da yake bata a dalilin ta na kulan mishi da yara. San ba ta yi tunanin zai ce yana son ta ba, ganin ba su da komai ‘yar Malam Shehu ce. Wayan cewa ta yi tana dariyar yaƙe ta ce, "Haba mama, ni na ma yi tunanin wani lamari ne mai girma ya sa kika hana ta, to amma akan wannan ɗan ƙaramin abin shine zaki hana ta? In dai akan wannan ne kar ku damu. A yi gara ya auro wacce na sani da ya auro min wata, kuma kar ku manta, shi fa mijin mata huɗu ne, don Allah kar ku ce za ku hana mishi aurenta." Yanayin yadda take magana ya nuna da ƙarfin hali kawai take yi, ta ma tana ƙoƙarin ƙaƙalo dariya. Haba yar nan, ai ana barin halas ko don kunya. Kawai ya nemi wata, amma Juwairiya ba tsara aurensa ba ce. Anti Naja ta dage ta riƙe kishinta, tana ba mama baki a kan ta haƙura, ta yadda ya auren, sannan ta ɗora da ko ba za ki bashi ba don Allah, to Juwairiya ta dawo aiki. Daga ƙarshe taima mama sallama ta fita, har tana tunan Juwairiya. Wai ta fito, tare suke da angonta ya zo biko. Ita dai bata ce komai ba, a ranta tana ta mamakin wanne irin hali take da shi. Bayan ta jaddada wa Juwairiya ta zo aiki, bayan ta jaddada wa Juwairiya ta zo aiki, sai ta yi sallama da su ta fita. To bayan ta fita ne sai ta buɗe To bayan fitarta sai ta je ta buɗe murfin mota ta shiga tare da haɗe girar sama da ƙasa. A ranta tana mamakin raina mata wayo da yi. Wato ya turo ta taimishi bikon budurwarsa bayan ta shaida Juwairiya yarinyar kirki ce. Idan banda ta shaida Juwairiya yarinyar kirki ce, to da ta ce amanar ta suke ci. A yadda ya ga yadda ta fito, sai hankalinsa ya tashi, don bai tunanin za su gaya mata abin da ke tsakanin shi da ita ba. Sai da ya da na sani da tuntuni ya tare ta da maganar. To bayan sun fara tafiya sai ya kalle ta yadda ta ƙara cin magani, Fuskar ta ba rahama, sai ya ce cikin ƙarfin hali, "Ya take? Ko ba ta jin daɗi ne?" Haba, kamar jira take yi ya tambayar lokacin da take kallon waje. Sai kuwa ta fara masa bala'i, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. "Munafiki, da za mu taho, ai da sai ka gaya min biko zan je maka. Dama amana ta kuke ci kai da ita. Da ta amince, gida da dai sai in ji an ce ta tare a gidana ko?" Nan fa ta balle tana gaya mishi kalamai zafafa marasa daɗin ji, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. A hanya ta zage shi tatas, ta yi mishi wankin babban bargo. Shi dai shiru ya yi mata don ya san ya ɗebo ruwan dafa kansa. Kuskuren shi ɗaya da bai sanar mata ba, kuma bai ɗauka su Juwairiya za su yi siɓil da baka su gaya mata ba. Haka suka kwana sam bata bar shi yaren ba. Shi kan shi bai san ta yi rikici ba sai a yau. Ya san ta tana da zafin kishi, ta ma bai yi tsammanin haka ba. Washe gari Juwairiya tana zaune, ba ta da niyyar zuwa aiki, ta ma sai mama ta matsa a kan ta je. Sai dai yadda ta ga gidan, ta san ba su kwana lafiya ba. Tun daga falon take kallon yadda ya hargitse ko'ina an birkita shi, ai sai fa gabanta ya ƙara faɗuwa. Ta san cewa akwai wani al'amari mai girma da ya faru. "Munafuka, to ke ma me ya kawo ki gidana? Maza fita, matsiyaciya mai ƙwacen miji kawai. In banda ke jahila ce, kina ‘yar talaka zaki tunanin mijina zai aure ki?" Antina Ja take magana cikin zafi, sannan ta ɗora da cewa, "Fita, kar in ƙara ganin ki a gidana. Sai abu wani sarkin, amma mijina ya fi ƙarfinki." Ta masu sauraro, mu tsaya a nan cikin wannan shiri na karatun littattafan Hausa daga nan tashar mu mai farin jini ta Dandalin Littattafan Hausa TV. Kamar yadda muke gaya muku har kullum, subscribing, liking da comment ɗinku abin ƙauna ne a gare mu matuka. Muna fata za ku tara a shiri na 9 idan Allah ya kai mu. Madalla, muna godiya kuma a huta lafiya.